Dan Allah masu sauraro, za dai mu so dan Allah da ku tsaya tsaf domin ku ji irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar suka samu a sassa daban-daban na ƙasar. Rundunar farautar bushiya da Operation Niyya da Almawa da dai sauran jami'an tsaron ƙasar ta Nijar da irin gagarumin nasarorin da suka samu, wanda kuma muna kyautata zaton idan kuka ji wannan kyakkyawan labarin irin nasarar da jami'an tsaron mu mazajen daga suka yi, tabbas hakan zai ɗan rage muku raɗaɗi kaɗan na kisan sojawan mu mazajen daga mutum 20 da 'yan tada ƙayan bayan suka yi, wanda su ma dai a yanzu a da suke ciki duk an kashe su, duk suna lahira. Shi yasa dai muke so dan Allah da ku tsaya tsaf domin sauraron wannan namijin ƙoƙari, ku ji irin a sassa daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar da jami'an mu mazajen daga suka samu gagarumin nasarori a wannan fanni. Kuma kazalika masu sauraro, dan Allah za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahoto a kafafen social media naku domin 'yan uwa su ma su ji irin waɗannan gagarumin nasarori da za mu zayyano muku a sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar da jami'an mu suka samu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, kafin dai mu kai ga bayyana muku ingantattun rahotannin da kuma irin nasarorin da jami'an mu suka samu, don Allah za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Da ayyukan da sojojin mazajen daga ke yi daga wannan wuri zuwa wancan tsakanin ranar 23 zuwa ranar 26 ga wannan watan na Yuni, musoma da jihar Tilaberi, musamman yankin da rundunar Niyya ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda a cikin wannan makon wasu sojojin da ke aiki a garin Tasiya da ke yankin Tera suka fuskanci wani ƙazamin hari a ranar Talata 25 ga watan Yuni. A jimilce dai an ƙididdige mutum 21 da suka rasa rayukansu, daga ciki sojoji 20 daidai da kuma farar hula ɗaya, sannan wasu mutum tara sun samu raunuka, kana motoci biyu an lalata su a cikin wannan hari. Daga ɓangaren 'yan ta'addan su kuma, gwamman 'yan ta'addan ne aka hallaka, sojojin suka hallaka tare da ababen hawansu da sauran kayayyakin aikinsu. A cikin wannan gumurzu dai sojojin namu sun nuna juriya da bajinta, wanda hakan ya ba su nasarar fatattakar 'yan ta'addan waɗanda suka gudu suka nufi ƙasar Burkina Faso. Tuni dai gwamnatin ta aika ɗauki na sojojin sama da na ƙasa waɗanda ke ci gaba da sintiri a cikin yankin domin ya Allah ko za su yi nasarar gano waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Tuni dai sojojin yaƙin saman suka hango gwamman maharan a yankin Kokoloko, kuma nan take suka zuba musu wuta. Akalla 'yan ta'adda kimanin 30 suka halaka, sannan kuma aka lalata kayayyakin yaƙin su da sauran ababen hawan da suke amfani da su. Sannan kuma hukumomin kolin na tabbatar ma jama'a cewa sojojin ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, za su ci gaba da gudanar da aikin su na kare lafiyar jama'a da dukiyoyinsu da tabbatar da tsaro a cikin yankin. A wani ɓangare kuma, wasu sojojin da ke aiki dare da rana a cikin wannan yankin na yammacin ƙasar nan ya ba su damar yin nasara daga wannan wuri zuwa wancan. Ta haka ne suka kama 'yan ta'adda guda bakwai da suka zo cikin kasuwar Banjo domin sayan kayayyakin abinci. Kenan da su 'yan ta'addan da abincin da suka sayi, haka zalika da tabar wiwi ɗin da suke ɗauke da ita, duk jami'an tsaron sun kama su. Da aka binciki kasuwar Alambari har ila yau, an yi nasarar kama wasu mutum 13 da ke sayan dabbobi waɗanda 'yan ta'adda ke kwatowa daga jama'a, haka zalika da su da waɗanda suke haɗa baki da su. Kana kuma har ila yau sojojin sun hallaka wasu 'yan ta'addan guda biyar da su da mutanen da suke haɗa baki da su a yankin Kokoru da kuma Maihanna. Dabara da waɗannan ayyuka na tsaro da sojojin ke yi, har ila yau sun yi amfani da wannan dama domin ba mutanen garin Harga taimako na magunguna masu ɗimbin yawa, wanda hakan ke tabbatar da cewa hulɗa kyakkyawa na ci gaba da kankama tsakanin jama'a farar hula da kuma sojojin. Duk da a cikin yankin na jihar Tilaberi inda rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta, a ranar 23 ga watan Yuni wasu sojojin har ila yau da ke aikinsu na yau da kullum sun yi nasarar kama wasu mutum biyar da ko kaɗan ba a yarda da su ba, suna cikin wata mota ce kusan garin Desa da ke yankin Kandaji. Su dai waɗannan mutane suna ɗauke da litar 400 ne na mai, wanda ake jin ba shakka za su kai ma 'yan ta'adda. Saboda haka kama wannan mai na nuna cewa ana kan hanyar yanke ma 'yan ta'addan duk wata damar da ke gare su domin ci gaba da gudanar da ayyukansu. A daidai wannan lokaci har ila wasu sojojin da ke aiki a Yasan sun kama buhuhuwa da dama na takin zamani. Shi dai takin zamanin, kamar yadda watakila kuka riga kuka sani, ana amfani da shi ne wajen sarrafa bama-bamai na gargajiya. An kama su ne a daidai lokacin da suka hita Ayaru zuwa Kutugu. Sannan su kansu mutanen da ke haɗa baki da 'yan ta'addan domin gudanar da wannan safara ta asha an kama su.
A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, a ranar Litinin da ta gabata wasu 'yan bindiga sun kai ma wasu bayan Allah farar hula hari akan hanya a Dagai zuwa Cinta. Agajin da sojoji suka kai a cikin gaggawa ya taimaka sun yi nasarar hallaka 'yan bindiga guda biyu, sannan sun kama wata bindiga AK set da chargeur ɗinta, haka zalika da moto ɗaya. A tsakiyar ƙasa, musamman a cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, a farkon wannan makon wasu sojojin har ila yau da ke ɗan sara sun yi nasarar kama wani ƙahurgumin ɗan bindiga kusan Sangerawa. Shi dai wannan mugun ɗan bindiga shi ake zargi da hannu a cikin hare-hare na fashi da makami masu ɗimbin yawa da wasu ayyukan gallaza ma jama'a talakawa a yankin, wanda daga yau dai za a iya cewa ta ƙare mishi, ba zai ƙara takura ma jama'a ba. Sannan kuma a ƙarshen makon da ya gabata, bayan 'yan bindiga sun shigo sun yi awon gaba da mutum bakwai a garin Ƙaura, sojojin mazajen daga sun bi sawu maza-maza da gaggawa, inda suka yi nasarar tilasta ma maharan arcewa da gudu su na Najeriya. Amma dukkan mutanen bakwai da suka yi awon gaba da su, to sojojin sun yi nasarar kubuto da su, inda suka kamo su suka maido su cikin iyalansu lami lafiya. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, a ranar Litinin 24 ga wannan watan na Yuni, wasu sojojin har ila yau da ke sintiri a yankin Taskar su yi nasarar gano wata mabuya ta kayan yaƙi, inda aka ƙididdige nakiya wato mine anti-char 26 da wasu kayayyakin haɗa nakiya ɗin alvéole de mine a turance guda 28 da allumeur guda shida, haka zalika da ɗimbin harsasai kimanin 50. To ba shakka gano wannan mabuya ta kayan yaƙi da sojojin suka yi ya rage ma ƙungiyoyin 'yan bindigan hanzari dangane da ƙoƙarin da suke yi na kai hari daga wannan wuri zuwa wancan. Dabra da haka kuma wasu sojojin har ila yau da ke aiki bisa hanyar Gwamma zuwa Magarya sun kama wasu motoci guda uku ɗauke da ɗimbin takalma na sojoji. Su dai waɗannan kayayyaki ba shakka ana kyautata zaton za a kai ma ƙungiyoyin 'yan bindiga ne. Sannan dangane da ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da miyagun ayyuka daga wannan wuri zuwa wancan, sojojin na mazajen daga a cikin wannan makon sun yi nasarar zakulo wasu gungu-gungu guda huɗu na miyagun mutane da suka hada da barayi waɗanda ke ƙetarawa suna shiga cikin gidajen mutane, inda suke amfani da ababen hawa, motuna da kuma motoci. A jimilce dai miyagun mutane wato malfara 17 ne aka kama tare da ɗimbin kayayyaki biyo bayan binciken da aka yi. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, wasu jami'an tsaro da ke Kabalewa lokacin da suke wani sintiri a cikin yankin sun kama wasu mutum uku, dukkansu 'yan ƙungiyar Boko Haram, a cikin daren Lahadi 23 ga wannan watan na Yuni. An kama su ne a daidai lokacin da suke ba wasu bayan Allah farar hula kashi. A daidai wannan lokacin har ila wani dakare na ƙungiyar État Islamique a yankin Afirka ta Yamma, shi ma sojojin sun kama shi a Jalori, yana ɗauke da bindiga aka karanset da kuma harsasai guda 59. Sannan a yankin kudu maso yammacin Gargada, wasu sojojin da ke aiki a can sun yi nasarar gano wani bom na gargajiya da aka ɗana, sannan sun lalata shi kamin ya tashi. Sannan a sassa daban-daban na ƙasa, 'yan bindiga sun riƙa kutse daga wannan wuri zuwa wancan, inda suke yin awon gaba da dabbobi. Ɗaruruwan dabbobi ne manya da ƙanana suka sata, musamman a cikin yankunan da rundunar farauta bishiya da rundunar shara da rundunar niyya da kuma rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukansu. A matsayin amsa, sojojin mazajen daga da ke aiki a cikin waɗannan yankunan sun bi sawun waɗannan 'yan bindigan, inda suka yi nasarar karɓo illahirin dabbobin da suka sata, sannan suka miƙa su ga masu su. Saboda haka ya ku jama'a 'yan ƙasa, kusan da cewa wannan jan aikin da sojojin ke yi suna buƙatar ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
Masu sauraro, nan dai su ne 'yan takaitattu kaɗan daga cikin irin namijin ƙoƙari da jami'anmu mazajen daga a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu. Kuma kazalika masu sauraro, don Allah da kada ku manta ku ci gaba da taya da sojawanmu da addu'a domin ci gaba da samun nasara akan abokanan gaba da na cikin gida da na dajika da kuma na wajen ƙasa. Sannan kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahoton a duk wani kafafen sada zumunta da kuke amfani da su, domin 'yan uwa su saurara su ji irin nasarorin da aka samu. Wala Allah hakan zai ɗan rage musu raɗaɗi kaɗan daga cikin irin mummunar aika-aikan da 'yan ta'adda suka aikata wa sojojin a yankin Tillaberi. Domin dai mun riga da mun san cewa ran soja ɗaya ya fi mana ran 'yan ta'adda 1000. Duk iya adadin 'yan ta'addan da aka kashe Ba zai taɓa goge mana rashin sojawanmu da muka yi ba, amma kuma tabbas da ɗan farin ciki kaɗan, tunda sun kashe mana sojawa, mu kuma mun kashe musu da dama tare kuma da ƙwace makamai. Kuma kazalika muna roƙon Allah da ya ci gaba da ƙara ɗaura sojawanmu akan 'yan tada ƙayan baya da kuma munafukai 'yan cikin gida da kuma na waje waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ko ma ina suke. Domin tabbas fa ta'addanci kamar siyo shi ake yi, wasu suna amfani da ta'addanci ne domin su ci gaba da samun kuɗaɗen shiga, wasu kuma suna goya 'yan ta'adda baya, wasu ma su ne suke siyo makaman da kansu suke raba 'yan ta'adda, wasu kuma a cikin gari zaka samu sun riga da sun haɗa kai da 'yan ta'adda, suna kai musu bayanan sirri, wasu suna kai musu man fetur, wasu suna kai musu abinci, wasu suna kai musu magunguna. Kowane ɓangare dai da dama. A wasu ɓangarorin kuma aka yi duba, duk dai saboda halin da ƙasa take ciki da talaucin da ƙasa ke fama ne, shi yasa munafukai suke amfani da irin talaucin da ƙasa take amfani da shi, suke samun wasu suke ba su kuɗaɗe da bindigu domin su ci gaba da aikin ta'asa. Amma idan aka ce komai ya wadatu a ƙasa, hankalin kowa kwance yake, babu wanda zai ɗauki makami ya ce zai garzaya cikin daji domin ya zama ɗan ta'adda. Gwara ya zauna ya dinga rayuwarsa a cikin gari cikin jin daɗi da kuma kwanciyar hankali.